Gani nan tare da Honorable Ahmad Wadada, wanda yake shahararren ɗan siyasa ne, musamman ma daga jihar Nasarawa a arewa ta tsakiyar Najeriya. Za mu zanta da shi kan maganar niyyarsa ta gwada takara bayan wacce ya nemi da yi majalisar wakilai, ya dawo ya nemi ma zama gwamnan jihar Nasarawa. To Allah bai kawo lokacin ba, yanzu kuma na ga hotuna manya-manya da ke nuna cewa yana neman ya tafi majalisar dattawa. Honorable Ahmad Aliyu Wadada, faɗa mana me ka shirya wannan takarar?
Abinda na shirya wa takara, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abinda na shirya wa wannan takara aba ce da ba sabuwa ba ce. Menene ko abinda bata kasance sabuwa? Kasancewa na da mutane na da jama'a na kullum ita ce babban abin da na shirya wannan takara. Kasancewa na da jama'a ta da al'umma na kullum ya sa na san menene damuwoyinsu. Kuma kullum ni rayuwa ta tsakanin al'ummanmu shine yaya me zan yi na ingantar, na tallafa, na ga cewa rayuwar mutane na ya inganta. Babban shiri na kenan. Kuma wannan duk wanda ya san tarihin siyasa ta ba zai karyata wannan ba, ko da ma shi ya mai da kansa abokin gabana, tunda ba yanzu ba ne na fara. Na wakilci mazaɓa na Keffi Karu Kokona Federal Constituency daga shekara 2003 zuwa 7, 2007 shekara, wato karo na farko. Karo na biyu na yi shekara 2007 zuwa 11. Irin shugabanci ko irin wakilcin da na yi tana nan a bayyane. Ba mazaɓa na kaɗai na fitar da ita ba a kan wakilci ta, ba kuma jiha na kaɗai na fitar da ba, duniya Najeriya ma na fitar da ita akan wakilci da na yi. Kuma wannan ba sai na ce na yi kaza na yi kaza ba, komai na nan akan rekod. Ka ji shiri na akan wannan neman zaɓe.
Honorable Ahmad Wadada, akwai wasu bayanai da ke nuna cewa kana da ƙalubale babba a gabanka na wannan takarar, musamman ma tsakaninka da shi yanzu sabon shugaban jam'iyyar APC, Sanata Abdullahi Adamu. Kuma muna da labarin kamar akwai wasu waɗanda ba mamaki suna da goyon baya na shi Sanata Abdullahi Adamu da za su yi wannan takarar ta majalisar dattawa. Ya ka ɗauki wannan labari?
Ba ni da wata ƙalubale ko kaɗan. Ƙalubale na kawai shine Allah shi yake yi, Allah shi yake badawa. Amma babban kama abin da na faɗi maka, in harka ce ta jama'a, a je a yi zaɓe. Tsakanina da shugaban jam'iyya na tarayya, Sanata Abdullahi Adamu, duk wanda ya ce ina da wata matsala yau da shi, ƙarya ya yi. Abin da ya faru baya ta faru baya, kuma abin da duk yadda aka ƙare kowa ya sani. A yau ɗin kuma na faɗi tsakanina da shi a ɓoye, na faɗi tsakanina da shi a bayyane gaban mutane cewa ba ma ni kaɗai ba, duk wanda ya ɓata masa rai akan ya masa wani laifi akan siyasan nan, don Allah, don girman Allah, albarkacin watan azumi, na ce ya yafe masa, don shi Allah ya masa komai, kuma ya ce babu komai. So ni ba ni da wani damuwa. Amma akwai wanda duk wani ɗan dambe yana bukatan kwarijo. To ɗan damben da bai kai ɗan dambe ba ya shigo wurin dambe, to shi kwarijo kwarijo kwarijai ma yake buƙata. Saboda haka yanzu ba ƙaryayyaki da ba a yi da sunan Sanata Abdullahi Adamu. Amma Sanata Abdullahi Adamu mai son mutum ne mai ƙwazo, kuma a harkan siyasa Sanata Abdullahi Adamu kullum yana tare da mai jama'a. Kuma duk wanda ake magana a kansu duk nawa ne, 'yan uwana ne, abokaina ne, muna mutunci, muna girmama juna. Amma in harka ce ta jama'a, sun san ina gabansu. Saboda haka in ma akwai wanda Abdullahi Adamu zai goyi bayansa, Abdullahi Adamu kuma mai son a yi nasara ne, don shi ba yau ya fara shugabancin jam'iyya ba, ya shugabanci jam'iyya tun NPN.
Bai Abdullahi Adamu bai yarda a je a taru bayan wanda bai kai wanda yake da jama'a ba. So in akwai ma wanda Abdullahi Adamu zai mara masa ya tallafa masa don a kai ga nasara, ya san ni ne, don ni ne za a iya cin zaɓe da ni cikin ikon Allah, APC ta ci zaɓe cikin sauƙi a mazaɓanmu insha Allah.
Wallahi na ji labarai, Honorable Aliyu Wadada, wato abin da yasa nake kawo ma wannan magana, wasu na cewa wai ai tun da Abdullahi Adamu ya zama shugaban jam'iyyar APC sai yadda hali ya yi, kai kan ma ba za a saka a lissafin waɗanda za su yi wani abun kirki ba.
Wannan duk labari ne irin nasu. Na dai faɗi maka ga yanda tsakanina yake da Sanata Abdullahi Adamu, kuma muna nan daidai cikin mutunci, cikin ɗaukaka, cikin fahimta, kuma muna masa addu'a duk ko ina muka tafi. A yanzu ma da kake program da ni, ina masa fatan alheri, ina kuma masa addu'a yanda ya shiga lafiya Allah ya sa ya gama lafiya.
Wato wannan ya nuna ma ba mamaki kun gana ma da shi, kun gaisa, musamman ma lokacin da ya samu wannan.
Na je na taya shi murna ranar da za a yi abin nan campaign ɗinsa. Na je campaign office ɗin da ni aka buɗe campaign office ɗin bayan Allah ya tabbatar masa da wannan abun. Na je na har gida na yi masa murna a nan Abuja tsakanina da shi, kuma ba can Keffi na tafi da manyanmu da samarinmu da duk mutanenmu gidansa, mun taya shi murna, mun yi addu'a. Nan ne ma na faɗi wannan maganan cewa duk wanda ya masa laifi a wannan al'amari na siyasa ko ma waye ya yafe masa, don ba wanda ya kai shi shekaru, ba wanda ya kai shi daraja da suna a harkan, kuma ba wanda ya riƙe wata matsayi. Duk wanda ma in akwai duk wanda suka masa laifin, ba wanda ya riƙe wani matsayin da shi bai riga ya riƙe ba. Na ce to ai Allah ya masa komai, mai ya rage masa? Abin da ya rage shine ya yafe wa koma waye wanda wani mu'amala ne take kawo ai laifi ai ko.
Yawwa, to mu koma batun shiri. Kusan ka nuna cewa kamar ka kwatanta wannan abun da cewa kamar dambe ne. In mutum yana so ya yi dambe sai ya samu wani mutum da aka ciki ke ka ambata da kwaliji, wani sai ya nemi irin waɗannan mutanen da dama. Shin kai ya za ka kwatanta kanka tun da dai dambe ne, ka shirya wannan damben kenan, ka fito fage na wannan takarar in Allah ya.
Eh, ni na daɗe da ina maganan neman Senate tun kusan shekara ɗaya da ya wuce nake consultation akan maganan Senate, kuma duk kowa na yi magana da, kuma ni da kamar yadda na faɗi maka, babban shiri na na wannan damben shine ina tare da jama'a. Duk wanda ke neman wannan abun harkan jam'iyya, ba wanda ya fi ni bautan APC a wannan mazaɓa namu, senatorial zone ɗinmu. In za ka yi maganan jiha ne ma, ana maganan wanda suke bautan jam'iyya, ni ina kan gaba, ina cikin wanda suke kan gaba. Mun in haƙuri ne na cewa wannan ɗan siyasa mai haƙuri ne daidai gwargwado, kowa ya san ni mai haƙuri ne, don an yi abubuwan da aka zaci zan yi waɗansu abu daban, ban yi su ba, na yi haƙuri. Saboda haka a shirye nake mu je zaɓe.
Wato ma'ana dai in za a fito zaɓe, in ma za a yi amfani da kowane irin tsari na wakilai ko daidaitawa, ba ka shakkar kowane daga ciki.
A'a, babu. Amma ni ba ni magana wani daidaitawa ba rigima ake ba. Ba consensus ba kenan kake magana?
Eh.
A to mu ba ma son consensus. Dimokuraɗiyya muke son a ingantar, Alaji. Mu je a yi zaɓe, a sa akwati, wanda Allah ya bashi ya bashi. Shikenan. Tunda akwai wanda tsarin jam'iyya ɗin ta fitar da su akan su ne masu yin zaɓe. A je a yi zaɓe. Babu maganar consensus. Mu we are not for consensus.
Yawwa, ma'ana dai a yi zaɓe na delegates, wakilai su zo su kaɗa.
A yi zaɓe yadda ai jam'iyyar ta shimfiɗar, dokan ta shimfiɗar ga yanda za a yi kaza, ga yanda za a yi kaza, ga yanda za a yi kaza. Consensus kan ba ai idan wuri ne ya yamutse rigima ta sai a ce a samu me ake kira consensus, yarjejeniya kenan.
Eh.
To babu ba maganar yarjejeniya, mu zaɓe muke magana, a je a yi zaɓe, kuma zaɓen za a yi insha Allah.
Mutanen Nasarawa da za su saurari ko kalli wannan faifai, me za ka ce musu, yaya wani irin labari kake da shi na alaƙa da take tsakaninka da su?
Magana na da mutane kullum shine mu ji tsoron Allah, kuma mu yi wa kanmu adalci, mu kuma zauna lafiya. Idan an ji tsoron Allah, adalci za ta shigo. Idan an ji tsoron Allah, za a zauna lafiya. Duk masu zaɓe tun ba yau ba, a duk harka na Harkar neman zaɓe cewa nake idan lokaci ya yi ku sa mu kan fefe, ku sa mu kan sikeli, a kan sikeli, ƙa'idodin sikelin sai ku yi zaɓe a kai. In wanda ya fi dacewa a kan kaza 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 sai a bashi. Na ce ni duk sanda aka tafi aka samu kan sikeli, in an samu wanda ya fi ni akan ƙa'idodin adalci a bashi, shine zaman lafiya. Amma idan ni ne na dace aka kawo wata abu, wani abu daban, ba fa za a samu a rashin adalci ta shigo kenan. Kuma ba duk inda ake rashin adalci ba za a taba samu yadda ake so ba, ko an samu ba za ta jure ba.
Tabbas Honorable Ahmad Wadada, kowa ya sani lokacin da ka yi majalisa ka yi suna, ka yi fice a wannan lokaci, lokacin da ka yi majalisar wakilai 2003, 2000 har zuwa 2011 kenan, sau biyu da ka je majalisar nan. Idan Allah ya baka dama ka je majalisar dattawa, dattijo za ka zama ne kana zama can baya ko ya za ka?
To ni tarihi na ta siyasa an san ni ba shiru nake ba, kuma rashin shiru na ba shiru kawai ba magana ba ne nake yi da ba ta da kai ba ta da gindi. Babu ai dattijancin da ake magana na majalisar dattawa ba wai ka je ka zauna shiru ba ne ai shine dattijanci. Wai dattijanci ne na abin da mutum ya faɗi shi yake kai. Me dattijo ba kalma ce ta Hausa ai. Abin da mutum ya faɗi shi zai tabbatar, shi zai tsaya a kai. Za mu je majalisa, zuwa majalisa ai nemo 'yanci ne wa mutanenka wanda kake wakiltansu. Kuma na kamar yadda na faɗi maka, na yi wakilcin nan can baya, kuma an san yadda na kwana yi, na yi babu wani reshe ko gefe ta aikin majalisa da ban yi daidai gwargwado na ba kan kare mutunci da neman 'yanci wa mutane na. Shine abin da za mu ci gaba da.
Yawwa, to ina ga kafin mu kammala wannan hirar da yardar Allah, muna so mu ji ra'ayinka, ya kake hango zaɓen 2023 ɗin nan ne? Shin ya ya dace ana tafiya akan abubuwa daidai a nazarinka ko akwai abin da ya dace a gyara?
Eto, zaɓen 2023 da take gabanmu, har yanzu ba ni da shakkan cewa jam'iyyar APC tana kan layin nasara. Especially wato yanzu ma da aka samu wannan sabon shugabanci na jam'iyya ƙarƙashin Sanata Dr. Abdullahi Adamu Turakin Keffi. Tsohon ɗan siyasa ne, ya kuma san me yake yi a siyasa, ya san ƙasar nan a siyasance, kuma duk abin da kuma ya kasan ya shugabanci kwamiti ɗin sulhu na APC kafin ya zo ya zama national chairman.
APC.
Saboda haka ya san duk inda problems ɗin damuwoyin suke, kuma insha Allahu Allah zai tallafa masa a ga an samu maslaha kan waɗannan matsaloli. Amma abin da ke damuna shine na ga 'yan takarar ta gabas, kudu, yamma, arewa, kowa kawai neman shugabanci yake. To wannan idan aka yi yawa, duk abin da aka yi yawa, to samun fahimta a kanta yakan kawo damuwa. To abin da yake damuna kenan yanzu, da kuma yaya a ƙarshe za ta ƙare, kudancin za a tafi, arewacin za a yi, wanne ne ake ciki? To duka wannan an ce dai ba a tsallake gada sai an kai gare ta. Amma gaskiya yawan 'yan takarar ya fara damuna, don kada kace na ce ɗin ta yi yawa. Idan ta yi yawa, kila za ta iya kawo mana wani baraka, barakan da kuma kila lokaci na daidaita barakan babu, don a ƙurarren lokaci muke. Amma insha Allah na san APC tana kan nasara, sai dai sai mun ƙara ƙara ɗinka gidanmu kuma mu tabbatar at all levels an yi wa kowa adalci.
Yawwa, wato wannan da ya nuna yawan jama'a da suke ta fitowa, ko da yake ma Honorable Wadada, in ka kula yawanci 'yan kudu ne suke kan gaba ai a jam'iyyar APC din.
Kama daga shi uban jam'iyya Ahmad Bola Tinubu zuwa ministan sufuri Rotimi Amaechi zuwa Rochas Okorocha, ga sunan dai duka mutanen kudu ne. Amma ai kudu ma akwai kudu maso yamma yankin Yarbawa, akwai kudu maso kudu, akwai kudu maso gabas na jam'iyyar Igbo, inda ina jin shi ma da Rochas ɗin da irin su ministan ƙwadago Chris Ngige, ina ga duk sun nuna za su yi takarar shugabanci.
Eh, haka ne, babu shakka. Ani ina ganin abin da zai fi sauƙi, in kudun za a yi, sai a ba su cewa gashi nan mun baku ku kudancin Najeriya, kudu maso kudu, kudu maso gabas, kudu maso yamma, ku je ku fitar mana da ɗan, ku kawo mana Mutum ɗaya.
mutum ɗaya.
Shikenan, da Yarbawan da Inyamuran da Ibibiyon da wane ne da Ekweren, duk su je su ciro daga wurinsu. Ko da yake na ga Northern Elders Forum sun ce maganan zoning a manta da ita. Ni kaina a dimokuraɗiyya, fahimta ta da dimokuraɗiyya, gaskiya ni ba ɗan harkan zoning ba ne, ba na harkan zoning. Amma kuma duk inda ka samu kanka haka za ka wani lokaci za ka tafiyar da harkan. To idan an ce kudancin za a yi, sai a ba su su je su fito mana da mutum tsakanin duka reshoshin kudancin Najeriya. In kuma an barta ne a buɗe kamar yadda yanzu ina ganin PDP sun bar nasu a buɗe, shikenan, duk wanda yake jin ya kai ya fito ya tallaci kansa. Ni fa gani na, in dai zaɓe ake magana, in za a yi zaɓe tsakani da Allah cikin adalci, zaɓe ɗan adam da kansa yake fara zaɓen kansa. Saboda duk wanda ya fito ba wanda zai sauko daga sama. Kowa yana da tarihin rayuwansa a siyasa, me ya yi jiya, me ya yi shekaran jiya, yaya aka yi, ya wane ne shi. Daga nan masu yin zaɓe sai a zauna a tantance wanda aka ga ya fi dacewa a bashi. Shikenan, ita ce adalci, kuma Allah zai taimake mu.
Da alamu watakila da kamar shugaba Muhammadu Buhari ya fito ya nuna wanda yake so haka, yana iya yiwuwa abin ya zo cikin sauƙi sai a ƙara ɗinke buƙatu da yawa. Da ake ganin wannan?
To ba ana kan hanya ba, ai ba gama ba tukunna, ba mu sani ba ko kila gaba nan shi shugaba Buhari zai ce zai kira ko gwamnoni ko manyan shugabannin party kamar National Working Committee daga Board of Trustees ƙarƙashin National Working Committee ƙarƙashin shugabancin Sanata Dr. Abdullahi Adamu, ya faɗi masu ga abin da yake so, ga wanda yake so, ga yanda za a je a yi abun duka. Kila za a kai ga wannan ɗin. Duk da yanda za a yi, na san za a yi ƙoƙari ne abun ya kasance an yi ta bayan da za a samu hargitsi ba da za ta lalata wa jam'iyya al'amarinta.
Yawwa, a ƙarshe gaba ɗaya, wannan ya nuna dai mulkin nan ko kudu ya koma ko arewa ya koma, APC dai kai kana tunanin cewa tana kan za ta iya sake lashe zaɓen nan bayan mulkin shugaba Buhari?
Insha Allah APC za ta lashe zaɓe. Insha Allah.
Wato ai ana ganin dama shi shugaba Buhari a ma lokacin da ake cewa ana maguɗi yana samun kuri'a miliyan 12, kuma yanzu in an bar waɗannan 'yan takarar kafin su samu irin wannan, wasu ma sun ce ko shugaba Buhari ne ya sake tsayawa takara da wuya ya samu waɗannan kuri'u.
Ai 20 a shekara 2019 ma an ce idan ya tsaya ba zai samu ƙuri'un ba, kuma ya samu. Maganan Buhari da mai zaɓe ka bari kawai, harka ce ta ikon Allah kawai, shikenan.
Honorable Ahmad Wadada, mun gode ƙwarai da gaske. Kamar yadda na saba faɗa, Allah ya ba mu mai rabo sa'a.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.